Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar manzon Allah alayhi salatu wassalam. Na san duk wanda yake nan ina cike da farin ciki, kuma annabi faɗi ne da shi, ga zurfi ga tsaho ga daɗi. Yanzu duk malaman da suka gabata kowa akwai fannin da yake faɗa na ma'aiki, shi yasa ake cewa manzon Allah ya ƙura kowa. Ƙarshen ilimin ka ce wallahu alamu, ba wannan isan haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. Domin me? Shi ya bashi wannan matsayin, shi yasa igagar kowa da komai. To Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To, kamar inda nake shan faɗa da farko dai annabi annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba taɓa ganin annabi irin manzan Allah ba. Na sha faɗa an yi annabawa iri-iri don mu gano yaya Allah ya ɗauki manzan Allah. Kaga akwai annabin farko, annabi Adam. Ka duba tsawon shekara 1000 a nan duniya yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar da littafi ƙwaya 10 daga sama, ya tsira da mutum 40,000 masu imani. Akwai ɗansa annabi Shithu ɗan Adam, littafi 50 daga sama Allahu ya saukar masa. Ya shekara 950 ina kira kan kalmar la ilaha illallah, ya sa mutum 45,000. Akwai annabi Nuhu ɗan Lamuku, ƙur'ani ya ce shekararsa 950 yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka sumar da shi so 41, ya tsira da mutum 83 a cikin jirginsa. Akwai annabi Suhununu alaihi salatu wassalam, akwai annabi Sha'aya, akwai annabi Armaya'u, akwai annabi Lugu, akwai annabi Muhammad, akwai annabi Hobaldu. Wa'annan dukkan annabawa ne, wannan annaba ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala ya aiko sun isar da saƙo daidai gwargwado. To kaga littafi 100 da ƙwaya 3 aka saukar kafin zuwan annabi. Duk wa'annan littafai gaba ɗaya da Allah ya saukar, babu annabin da ya tsira da mutum 500,000 cash ga su. Amma shi annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam shekararsa 23 kawai, 23 i musuluntar da duniya gaba ɗaya. Shekara 13 a Makka, 10 a Madina. Ya isar da saƙon Allah gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammadu. To ka ko dan wannan mu al'umma annabi ai ayi taro a ninka faɗar darajojin annabi da halayensa da isar da saƙonsa da karamominsa da hususiyarsa da mu'ujizarsa da littafin da aka bashi. Don me? Don mu samu farin ciki da jin daɗi Kamar inda yanzu ba ma ma'aiki ba, gashi yanzu ka ɗauki a zamanance yanzu wanda ike ana ganin wannan azalimi ne, zai tara al'umma ice zai basda nasa, a kawo manya-manyan kujeru, a shimfiɗa manyan kabet, a zo da manyan kuloli, a raba abinci, a tashi, a faɗi ɗabi'o'in wannan mutum da halayensa, da malaman, da sarakan, da manyan 'yan siyasa. Haka za a zauna, kowa so ike ya hannu shi gaisa da shi, amma ba azalimi ne. Kana ɗaga shi ka koma musulmi gano azalimi ne, amma fa haka ake masa, ba za ka taɓa jin wani ya soki wannan harkar ba. Amma yau ta kai an zo an ce an yi taro don manzan Allah, sai ka ji kowa da irin lafazin da yake faɗa, sai ka to kai annabin nan me ya maka? Kana jahili fa ibaka ilimi, kana wawa izo ma da hankali, kana matsayinka na ɗan wuta ice ma ga aljanna, kana bautar gunki ice ga Allah sabo fil zan baka. To wannan ima wannan me ya kamata kai masa? Ai ya kamata ka riƙe shi, ka san wannan annabin shine madafa, shine ko riƙa. Duk abin da za ka yi in ba annabi ka riƙe ba, wahala za ka samu. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. To kamar in na faɗa, ina zan ɗauka in zuge awa ɗaya ni ma. Akarama kallah, akarama kallah. Gaskiya ne, Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki. To da shashi za mu yi, ai shi nake so a ɗora ni a shashi ɗaya ko ina a tafi. To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi alayhi salatu wassalam. To kamar inda aka sani, annabi sabo ne, annabi sabo ne kamar Ƙur'ani, haka manzan Allah yake. An gaya ma shi kaji, ka ji daɗi, a sake maimaita shi ka ji daɗi, to sai manzan Allah. Nan duk shauƙin da ake ɗin na ma'aiki ne. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. To idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan Allah wannan duniya. Sadda Allah ya aiko manzan Allah duniya, duniyan nan tana cike da jahilci, kamar inda na faɗa. Duk wani littafi an gayyara shi, an baddala shi, an ɗauki abubuwa na ƙarya an sa a cikinsa. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam da izo Maka, i kalli gabar, yamma, kudu, arewa. Idan yana sai ta dalata a can akwai Uzza, cikin Ka'aba gunki ne 365. A fuskarta an ƙera Hubal, sun yadda wannan allansu ne, amma ƙananan gumakan mataimakansa ne. Duk wani gidan Maka kaf, ban ɗauke ma ɗaya ba, duk inda ka je sai ka ga an zana ɗan gunki ga allan wannan gidan. Duk Maka gaba ɗaya, cikinta da wajenta, badda gidan Nizari, gidan Abdulmanafi, gidan Hashim, gidan su Annabi Muhammadu. Nan kaɗai ne ba a zana gunki a gidan ba. Dama su in ka ɗauki wannan gidan, tun kan zuwan musulunci suna tafiya akan tsarin addinin musulunci. Idan ka ɗauki Muhammadu Rida, littafi ne, za ga tun Maka tana daji ya aka yi gidan su manzon Allah ya kafu. To a nan za ka gane ɗaya bayan ɗaya har izuwa kan annabi. Sai gano to a nan gidan nan ne kawai ba a kwatanta bautar gunki ba. Duk wanda katta mahaifiyar Sayyidi Ali nan, idan ta je gaban gunki ta haka, in za ta haka sai Ali banban karata haka, sai ta duk jikinta an mummike, ba ta taɓa sujada ga gunki ba. Shine ake ce makarramallahu. To ka ji dalilin kalmas. Allah ya girmama ruwan fuskarsa, bai yadda yana cikin mahaifiyarsa ma ya ta gunki ba. To yasa gidan su manzo Allah gida ne masu imani. Saboda haka wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam da ya tashi ya kalli Maka gabar da mu, kudu da arewa, da Allah ya taya sai ya ɗauko mu'ujiza ɗai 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 77 a ƙwaryan Maka, sai bai manzan Allah ita. To ina ganin ni fannin mu'ujiza kawai zan ɗauka ta ma'aiki. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Yana daga cikin mu'ujizar manzan Allah wacce Allah ya bashi a cikin Maka. Wata rana annabi yana gida, sai Aba Jahal ɗan Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu suka ce, wai shi annabin nan duk abin da za mu gaya masa ya mana, ya mana. Me ya kamata a yi? Sai Aba Jahal ce, na tuno wata fasaha da wata basira da mu taɓa tambayarsa ba, nan za mu je mu tambaye shi. Suka yi ƙungiya suka to gidan su manzan Allah. Aka samu annaba ƙofar gida kuwa yana zaune. Sai Aba Jahal ce, gunka muka zo. Ice to Allah yana da iko kan komai. Ce gaskiya ne, inna Allah ala kullu shay'in, Allah mai iko ne akan komai. Sai Aba Jahal ce, to ikon Allah muke so yau inuna mana.
Sai ce kamar me? Sai ce abin da muke so ka ce Allahnka yi mana ruwa ba haddari ba tsawa ba walƙiya ba iska. Ruwan zalla muke so mu gani, in dai mai iko ne, kar ai mana haddari, ruwan kawai za mu ga inda gari ike tarwai haka muke so mu ga ruwan. Sai manzo Allah ce to ai dama haddari Allah yana haɗo shi ne dan masu kaya a waje su gyara su ɗauke. Allah baya zalunci, zai haɗo ma shi, to gashi na ya to ku tattara kayanku, masu gyara su gyara, dan wannan Allah ya girgije ba shine ruwan ba. Abajar ce to ai mu ba mu taɓa ganin an yi ruwan ba sai da shi, kawai izo mana ruwan ba shi. Sai manzo Allah ya ce to ku bari ba da dadewa ba zan ba ku amsa. Suka ce au baka da amsa akan kanka. Sai manzo Allah juya nan da sai ga Jibrilu alayhi salatu wassalam. Allah ya ce zai ruwan, ka gaya musu ba haddari ba tsawa ba iska ba walƙiya, amma duk wanda yake a Maka in bai zo ƙofar gidanka ba sai Allah ya halakar da shi, ka gaya musu wannan. Annabi ya ta shukuran shukuran, Abajal ya kake shukuran baka yi mana bai ce za a yi. Ku zo mu je dutsen Abaka bai sun aka je aka cika mutanen Makka mata da maza suka fito nan. Yace ya ku mutanen Makka ciki da waje, kun tambaye ni Allahu iruwa in yana da iko, to Allah ya tura mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam. Allah ya ce a gaya muku za a yi ruwan inda kuka faɗa, amma duk wanda bai zo ƙofar gina ba sai ya hallaka. Sai Abajal ce lalle ko za a hallaka da yawa dan ba mai zuwa ƙofar gidanka. Saboda haka Annabi alayhi salatu wassalam ya ce to shikenan zan ga yadda za a hallaka in ba zo ƙofar gidan na ba. Annabi a nan ijuya zai tafi, sai Abajal ce ba tafiya za ka ai ba ai ruwan ba, ce ai za a yi. Ice ai mun fi so mu ji ya fara zubowa kan ka tafi daga nan. Yana cikin magana tsakaninsa da Annabi sai ga ruwa nan kwal kwal tas tas. Annabi ce to ga tafiya ta, ya juya sai ya tafi. Ina zuwa ƙofar gida manzo Allah sai wata mu'ujizar daban. Yace ina Zaidu? Yace gani. Ce ɗauko min kujera. Ya ɗauko min dogon turmi, sai Annabi ya zauna a kai, ya shimfiɗa tabarma karauna a nan. Sai ya ce Abdurrahman bin Aufin ya zauna da Usman bin Affana suka zauna. Zaidu bin Har sai ma ya zauna, sai dai Ali shi ma ya zo ya zauna. Annabi ya sa su a gaba, ruwan nan da ya fara ɓallowa daga can har inda Annabi yake, ruwan tun yana zuba kaɗan kaɗan ya ɓalle fa sheƙar ruwa ake, sheƙa ake. Utubatu ɗan Rabi'a sai ce da Abajal abin da zan ba mu shawara, kun san fa mutumin nan in yi magana gaskiya ce. Mu tashi mu je ƙofar gidan nan nasa, ruwan nan fa da gaske ne kuma yawa yake. Sai Abajal ce ka je, mu ba za mu ji kunya ba, mu muna nan nan inda ka ga mu inda muna nan, ba inda za mu je. Ya zaman sa nan. Saboda haka wannan ruwa fa da ta kai ya kawo sai ya fara murgino duwatsu. Abajal ruwa ya kama shi nan, duk kafirai sun gudo daga shi sai Asi dan Wa'ili. Shi kuma Asi dan Wa'ili yaransa ne, bawansa ne, hadiminsa ne, bai sai bagun ba. Sai yake cewa shugaba ka a daka tasa aje din kawai. Sai ce to amma ba dan shi zani ba, ba dan shi zan je ba. Ice eh ni ka je dan ni. Ice in mun je kai musu bayani dan kai na je kuma ka riƙe wannan ina dagewa kana ja na. Yace to mu tafi. To kaji kaga a nan shi wato Asi dan Wa'il sun shirya shi da wa, shi da Aba Jahal. Ana zaune Utubat Rabi ana cewa kana kallo mutum zai hallaka yanzu Aba Jahal ruwan na fara kama ma iya wuya. Ai bai gama ba da labari ba sai ga Asi dan Wa'il da Aba Jahal facal facal yana jan hannunsa yana cewa sake ni, ya ce kai dai karaso, sake ni kai dai karaso, har ya ja shi gaban manzo Allah. Izo ya tsaya sai Annabi ce kowa ya zo. Sai Aba Jahal ce ka ga ba dan kai na zo ba, Asi ga yamas kai ka janyo ni. Ice a ni na janyo shi. Kowa ya kalli kowa, an san in bai zo nan ba zai hallaka. Annabi alaihi salatu wassalam sai suka ga inda yake da inda wa'annan suke a zaune, ruwan ya kewaye bai taɓa wa'annan na gaban Annabi kuma bai taɓa jikin Annabi, kuma gashi a tsarari inda ake ruwan. Kowa ya jike ruwa kama shi ya nan da manzan Allah. Shi gashi a zaune akan turmi, ga sabai a zaune akan tabarma karauni, ruwan ya ki hawa kanta. Su kuma wa'annan kowa ta kansa ike. Sai Abu Ɗalib ya fito ce to ɗana, abin da ka gaya musu ya faru, in baka yi haƙuri an janye ruwan nan ba wallahi hallaka za a yi. Kaga duk shuka ruwa ya tafi da ita, duk wata gona ta maka kaf ta lalace, kuma kaga kai baka yin haka. Sai ce baba Aba Jahal ne shi i janyo wannan abu. Sai ce ai ba a daka ta wa'annan. Aba Jahal me yasa kuka haka? Suka ce ya abin da yasa ne ya ce Allah mai iko ne akan komai. Ce to ai ga ikon nan.
Sai manzo Allah ce ai na gaya ma Allah na ina da iko akan komai. Ice kuma yanzu akwai abin da da zan faɗa ma ka faɗa da kai mamaki. Abu Jahal ce duk abin da ka faɗa sai na rungume shi. Sai ce to Ubangiji na yana kashewa, zan ce ka mutu yanzu. Ya ce a kakka ce in mutu ne. To ai ya san da annabi ya ce mut, magana ta ƙare. Kaga a nan shi annabi alaihi salatu wasalam abin da yake nuna musu su gane ƙudura Allah mai iko ne akan komai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala manzo Allah yayi addu'a akan Allah ya sassauta ruwan. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ya yi alƙawarin kwana 3 zai zuba wannan garin ruwa. Amma tun da ka ce ai afuwa, Allah ce ba za a ɗauke ruwan ba, amma za a tura shi dajin Maka aje ai ruwan a can. Manzo Allah ya ce alhamdulillah, ai haka din. Aka ja ruwan. Bayan ruwa kwana ɗaya kwana biyu kakkafe, katango suka zuzzube, gona ta tafi. Sai Jibril ya zo ya ce to Allah ya ce a gaya maka duk gonar da ta tafi yau da daddare kai shela a Maka, duk wani mai gona gobe ya fita ya girba kayansa, tuna Allah ya dawo da ita. Manzo Allah ya zo ce Amina Abu Talib ce kaji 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 abin da Allah ya tura, duk wata gona da ta tafi a daren yau Allah zai dawo da ita, gobe kowa ya fita ya girbi, ko da jiya ka shuka aka yi wannan ruwan to sai ka je ka girbe ta. Aka zo aka watsa shelafa, sai Abu Jahal dandana kiran mutanen ce to kun ji abin da ya faɗa, magayan da wannan alkamar za ta fito bayan bata daɗe ba. Saboda haka gari ya waye, shi ya fara sammako da asuba, gari yana ketowa ina leƙa gona, sai ya je tara gona gaba ɗaya duk alkamar ta yi, ba ɗaya da bata fito ba. Ya shiga ciki ya tsinko i murmushe ya ganta kuma ta bushe fa kawai duk an gama komai. A'a, sai zo ce da matarsa, kin ga yaron nan wai wani irin abu ya samu ne, ni na rasa irin wannan aljana tasa. Eh, ai ka san Abajal ai tsinan nan kansa ne shi, duk wannan abun da ake so i gane aya bai gane ta ba. Ƙarshe Aba Jahal matarsa wacce suke tare sai ta ce to kuna ganin aljani zai ce zai yi mana. Ta ce to ku je wani garin kwayo wani mai aljanin, ku zo ku kashi Maka, ku ci ga abin da kuke buƙata, i kwatanta abin da yake yi ku kallo. Aka je can wani gari da ake ce masa Tihama, akwai wani mai sihiri mai tsafi mai takama da aljanu. Aka gayyato shi izo Maka ƙofar gidan Aba Jahal. Ka ce to abin da muke so da kai, yaro ne aka haife shi a gidan Hashima wannan, yana abubuwa iri-iri, yana da wani aljani ka karfa, to kai ma an ce kana da aljanu, za mu baka dukiya, za a kira shi aljaninka ka zo da su. Ice ai suna nan ma. Ce to za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza, duk abin da ya aljanin su bata, kai kuma kai naka. Kaga in kai naka kwara mu ɗauke ka annabi da mu ɗauke shi annabi. Ka ji abin da ya faɗa. Ce to shikenan an gama, aje a kira shi. Aka je annabi na gida, aka ce sa Aba Jahal ne suke kiranka. Ice me aka yi? Suka ce a'a sun taru ne dai ana ganin ko karɓa addini za su. Ice to in dai addini za a karɓa zan je. Annabi iyafo mayafi shi kaɗai itin karo su. Ai da ito aljanin da suke wajen tserere ne gudu suke dandanan kankace mai ba aljani a Maka. Suka gudu. Ina zuwa sai ce Aba Jahal ya akai? Sai ya ce da mai aljanna yi masa. Sai ya ce ai sun gudu. Ice to wannan tsoronsa aljanu suke yi. Sai ce ai nasa riƙaƙƙe ne, da kuna ganin nasan ne ikori naku. Sai ce a'a namu ba za su iya nasa ba zai iya koran namu ba, akwai dai abu a tare da wannan. Sai ce ba wani abu, kakka rikita mana tunani, aljana ce da shi, aljana ce da kai, na aljaninsa ya fi naka ƙarfi kawai shi kenan. Aba Jahal bai iya buɗe baki ya imani ba. Shi sa to in ka tsinci kanka Allah baka da manzan Allah to gode wa Allah. Ba dan komai saboda za ga akwai waɗanda da yawa Allah bai haskaka musu manzan Allah a zuciyarsu ba, kuma ma musulmi ne a zahirinsu, duk musulmi ne, amma su gani suke ma abin da ake gaya annabi bai kai ba, to kan si wa'ancan ne suka yi, su ga su ga annabin ma ba su gane ba, duk abin da za a yi musu an musu amma ba su gane ba. To kaga in mun duba za mu ga cewa lalle annabin nan da Allah ya ba mu mu al'ummarsa, lalle mun samu rahama, mun samu jin daɗi, ko mun samu dacewa. Duk wanda aka ce ba annabi ya riƙe ba to yayi asara a duniya, yayi asara a lahira. Domin Allah da ya tayi tsarin ibada na Allah da ya tayi sai ya ɗauko manzan Allah sai ya sa shi a zirin ibada. Ya zama ba wani annabi da zaka ji an faɗa ko mala'ika a wajen ibada sai annabi.
Shi kuma idan babu shi ibada Allah ba ta karɓuwa gaba ɗaya. Duk inda kai da tsarkin ibada kullum in baka sa annaba ibada ba ta yiwa. Misali, ana kiran sallah ko ba yi? Ana yin kiran sallah, amma kiran sallan nan ɗaya ake cewa Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah shine kiran sallar da aka samu a mafarki kenan. Tunda wannan kiran sallar da muke kaga ba ayar Qur'ani bace ba kuma hadisin manzon Allah ba ne. A mafarki aka same shi wannan kiran sallar duk da muke a masallatan mu gaba ɗaya. Ran nan Bila ya zo ya ce Allahu akbar Allah, sai ga Jibril ya shigo alayhi salatu wassalam. Izo kusa da manzon Allah ya ce ya Nabiyullah, Allahu ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce a gaya maka wannan kiran sallar da kuke yi bai cika ba kuma ba daidai ake yin sa ba. Annabi take a nan i canja launi, idansa i canja, sai ya ce Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓo mana gyaran a gun sarki. Allah ya ce a na zo da gyaran ai, dama gyaran da shi na to ice to me gyaran? Allah ce a gaya muku kullun shi ake kira a kiran sallah baya ganin sunanka ya Muhammad. Allah ce kiran sallah bai cika ba, a ɗauke ka a saka sannan kiran sallah ya cika. Annabi sun kuyi da kai, Jibril ce ya Nabila, Allah ce ka daina jin nauyin girman da ibaka, shi ma baya jin nauyin girman da yake gaya maka. To Jibril ya za a ce ya Nabila, in an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Sannan kiran sallah ya cika, aka ɗauki manzon Allah aka saka shi a nan. Yanzu wani masallaci ne za a kiran sallah ba annabi akwai shi? Duk ka da annabi sai ka saka shi a ciki. Sannan aka zo ana iƙama, shi ma ba sunan manzon Allah. Jibrili zo ya ce Allah ya ce can an sana za a yi mai ibada, nan kuma an zo gaban Allah an yi layi. Yanda aka yi layin nan aka sa sunanka a can, Allah ya ce nan ma in za a yi mai ibada a saka sunanka a ciki, ya zama iƙamar ta je da sunanka ya Rasulullahi. Shi ma nan ya za a ce an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Shi ma aka ɗau annabi a nan aka saka shi. Kaga bi kenan. Abu na uku, tahiyya ta sallah ya ake yi? Subhanallah, subhanallah, subhanallah guda uku, sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi kenan abin da ake, ba a san wata tahiyya ba tun daga Adam, ba a taɓa tahiyya a duniya ba hakan manzan Allah. Da Allah ya mi iraji da manzan Allah, ya ɗauke shi ya bar da shi duniya, ya kai shi sama. Dan me aka kai da manzan Allah nan? Ai dan a karɓo wasu ciko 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 na ibadar da za a yi. Kaga na farko ita kanta sallah ba a nan duniya Allah ya saukar da tsarinta ba, a'a can sama ne annabi ije karɓo tsarinta. Shi sa waɗanda suke ganin cewa annabi bai je ba to ya za ka yi sallah? Sai ka ce to sallah ma babu ita. Domin a Qur'ani, duk Qur'ani kaf ba inda Allah ya ce kai mun sallah raka'a biyu, ko kai mun sallah a zuwa raka'a huɗu, ko kai la'asar raka'a huɗu, kai magariba raka'a uku, ko in sha a sama aka bai annabi sako da ita duniya. To kaga da ma'aiki je mi iraji, Allah ya tattara mala'iku gaba ɗaya, ya ce da su ma'aikina masoyina jagoran annabana zai zo igaida ni. Mala'iku sun san a wannan fada ba safiya, bari annabi je wannan fada ya ce da Allah barka da asuba, irin gaisuwar duniya. Babu rana bare ya ce barka da rana, babu yamma bare ce barka da yamma, ba dare a gun bare a ce barka da dare. To ya za a shi wannan fada ba lokaci a cikinta gaba ɗaya, lokaci bawan Allah ne to ba shi a ciki. Tajallin la ilaha illallah ne. Shi sa da manzon Allah ije nan wajen na sha faɗa, annabi alaihi salatu wasalam ƙarfin kuwa da Allah ya bashi na zuciya da ɗauke kuma Allah da shi ne ma ƙarshen matsayin da Allah ya bi manzon Allah. Kaga da ije nan wajen, tabarmar da ta kai annabi ta azurfa ce, ta nannaɗe kanta da kanta dawo da ba iliminta ya tsaya, duk wani mala'ika iliminsa bai isa zo nan gun ba, ba kuma annabin da ya taɓa zuwa nan, amma shi annabi ya je nan gun gashi ya tsaya. Da ije nan gun ice wallahi fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana, ne zaton duk halitta Allah kaf sama da ƙasa kowa ya mutu, ni kaɗai ne nake da rai. Ice gun ya kawaita, yayi shiru, yayi tsit. Sai na ji kira a jihar gabana, hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi. Yace sai na ga wani koren hijabi ya dama, farin hijabi ya hagu, sai hango wajen nan gun kuma a nan Allahun yake. Ice sai na gun kamar kan idona ina hayaki hayaki, yana tiriri-tiriri, wani ruwa yab yab gun ya damdam, kuma a nan Allahun yake da kansa. Annabi da ya rinka karar da fadojin Allah sai da ya karar da su gaba ɗaya.
Sannan izi kira a cikin wannan gun an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udni minni ana rabbuka. Manzo Allah ya ce kawai sai na ɗauki ƙafata ta dama sai na zira a cikin wannan wajen da ike hayaki hayaki. Fanadani rabbi thaniyan, Ubangiji na emin kira na bi udni minni matsoguna dai. Ice na ɗauki ƙafata ta guna zira. Fanadani rabbi thalithan, Ubangiji ya min kira na uku udini minni daɗa matsowa kusa da ni. Wannan ana yi ne don tsarin shari'a, don tsarin shari'a. Sai da manzon Allah ya taku bakwai, kowane taku ɗaya a fada Allah tafiya shekara 500 ne, tafiya shekara 3,500 manzon Allah a fada Allah. Kuma ka duba duk duniya ba inda za ka je ma kai tafiya shekara 100 babu ita. To a nan shekara 3,500 annabi wannan takun duk taku ɗaya shekara 500 ne. Sannan da ije nan gun Allah subhanahu wata'ala sai ya tajalli da annabi dan ya sanar da shi wasu abubuwa na ibada. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki hannunsa wannan na iko na mulki na isa sai ɗora akan kafaɗan manzon Allah ta dama. In an ci hannun Allah shine kun fa kunin Allah. Annabi ce na ji sanyi tun daga saman kaina har tafin kafata. Sai Allah ya mutsuka ni kaɗan, yana motsa ni sai na ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan niya ina nake? Sai ce an tafi bisadul unsi, kana kan wata shimfiɗa wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi ce fa a hawaitu an akhala ana ali, na juya dan in kwabe takalman kafata, Allah ya ce ina kan shimfiɗarsa. Fanada ni rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad dus ala bisadina faqad atakar launa. Ahmad tako da takalmanka, da kai da takalmin ai duk mun tsarkake ku, a tsarkaku kike. Da takalmin kafarsa bai kwabe ba ya taka fadar la ilaha illallah. Ai gun tajallin Allah ne ba shimfiɗa ba ce. A'a kawai Allah ina faɗa ne dan sai ta kwalkwalo mu kawai. Annabi haka ice na taka Allah subhanahu wata'ala da ya gayan wannan kalmar sai na ga to tun da fada ce nan ba na ga ya tsarin ta yake. Annabi ɗaya kansa sama, iga ba sama ba ƙasa ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. I kalli jikinsa iga shi ma annabi Muhammadin babu shi. Ashe Allah ne ita tajalli da jikin manzon Allah. To da Allah ya tajalli sai Allah ya kare akan annabi, annabi kare akan Allah, shi ake kira fana'i. Ya karar da komai akan Allah, Allah ya karar da komai akan sa, ba kowa daga Allah sai annabi Muhammadu kuma a haɗe. Kuma annabi bai suma ba, bai narke ba, bai gigice, bai ɗimoce ba. Duk abin da Allah ya tunkara raga-raga ike ma, amma ga manzon Allah a fada Allah, Allah yana jikinsa bai faɗi ba, bai suma ba, kuma yana na annabi Muhammadinsa, kuma Allahu yana na Allahunsa. To duk matsayin kana neman su ka zo nan an gama samun matsayi ga baki ɗaya. To wannan tasa Allah in motsa annabi sai fita, sai zama ga Allahu ga annabi a fada Allahu. Sai ce ya Ahmad kana gani na? Ce ya Rabbi ina ganin ka ta goshi na. Ka taba ganin gani ta goshi? To sai ganin manzon Allah. Ina ganin ka a goshi na, a hanci na, a ido na, a baki na, a kunne na, tsakiyar kaina, baya na, da ko ina ya Rabbi ganin ka nake. Sannan Allah ya ɗauko mukulli guda biyu na aljanna da na wuta idan ka hannun annabi Muhammadu. Ya ce wannan mukullin aljanna ne, wannan na wuta ne, kai kaɗai ne yadda ka ba da kayana. Shi sa manzo Allah a duniya sai ya kalli sabi ce mun baka aljanna, kai ma na baka. Baka taɓa jin wani annabi ko mala'ika ya kyauta kayan Allah ba sai manzo Allah, saboda an bashi ya je abin da ya ga dama. Ka san fa aljanna, ka san aljanna kuwa ba da ita, Allah gafarta malam, aljanna fa in an baka ka gama rabanta gaba ɗaya a rayuwarka. To haka manzan Allah fa iki, don me Allah ne i bashi? Ice ya rabu wannan kyauta ce kamar ice kyauta na baka, na baka nan maƙamal Mahmud ce a nan na baka ita, sannan na baka alkauthara, na baka ceto na mutum 70,000. Sai ce ya Ubangiji a ƙara mun kace al'umma ta fita kowa yawa. Sai ce to kowane mutum ɗaya daidai yake da mutum 70,000, na baka 70,000 so 70,000, wanda wa'annan ya cancanci in ƙona su a wuta zan ba su aljanna, ba tone tone ba bincike. Ka ji kyautar da aka yi masa. Sai kuma cewa ya Ubangiji a ƙara mun kaci al'ummata tana da yawa. Sai ce ya Ahmad kowane ɗaya daga 70,000 ɗin can zai ceci 70,000 so 70,000. Annabi aka bewa ice wannan fada na baka wa'annan ya kamata in ƙona su ne, amma tun da kana sa al'umma ka dinna mai ma da su yan aljanna. Sai ce ya rabbi ɗan ƙara mun. To aiki annabi je mana aiki ya je mana.
Saboda ya san mu masu laifi ne ko da yaushe. Sai ya ce to a annabawan baya al'ummansu idan suka saba mun ba sa iya tunkara ta ni Allah akan in yafe musu, sai dai su je gun wannan annabin su ce jiya ne barna kaza ne ta'adi kaza, ya annabin Allah, ban da tsarkin da zan tunkari Allah yafe mun, roƙon mun Allah yafe mun. Yace to Ahmad, na cire wannan hijabin tsakanina da tsakanin al'umma ka dan ma kyauta. A al'umma ka duk wanda ya saba mun ko duk inda aka taka sabansa ne, in dai ba shirka, ka gaya mu saboda kai itinkarin ni Allahu zan gafarta masa zunubansa. Ya rabbi kamar yaya? Ice shekara ɗaya zai sai ce ya rabbi zidini, Allah ƙara mun shekara ɗaya ta tsawo gaba da ba shi kansa ba, da sai mun shekara ɗaya muna istighfari Allah zai karɓa. Amma annabi da ce ƙara mun, sai Allah ce to mun sauke wata 11, yayi wata ɗaya na yi. I kuma ce ya rabbi zidini, Allah ƙara mun wata ɗaya yawa, ya ce to juma'a zuwa juma'a. Ya rabbi zidini, ce to ya kwana ɗaya kawai. Ya rabbi zidini, ce awa ɗaya. Ya rabbi zidini, ce ya Ahmad hus wa hus wa hus. Ka ji abin da ya gaya masa. Da yake manzan Allah sahibu tawazu'u ne, sai ya ce ya rabbi wa ma tafsiriha, Ubangiji me fassara wannan kalma guda uku? Sai ya ce to kalmar farko, zan yi haƙuri da saɓan da al'umma ka za su yi, lalle mu har saɓo ne, to zan haƙuri ga barin saɓansu. Na biyu, zan musu afuwa ya Ahmad. Na uku, zan musu rahama dan rahama ta ba dan aikin al'umma ka bai. Ce alhamdulillah nake nema dama. To dan Allah annabi bai kyala Allah ba sai da ya mai da mu yan aljanna. Kisa duk wani malami da zai wa'azi ce ai suwa na yan wuta ne, wutar tasa ce. Annabi ije ya gyaro ta a gun Allah, kai ka zo ka ce da al'ummarsa yan wuta ne. Bayan mun gani al'umma annabi akan kare an gafarta karuwa mu bisa. Hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, karuwa ce fa a bani Isra'ila. Kuma wannan karuwa fa tana fa karuwancin nata bata daina ba. Kawai ruwa ta sha a jikin wata rijiya, ta ɗan zuzubar da ruwan ta tafi, da ta dawo sai ta da kare yana gaigaya ƙasar gun saboda kishirwa. Sai ta ce kai wallahi karen nan irin kishirwa ta ce ta same shi, ba an taimaka masa. Ta kwance hufunta, ta kwance zananta, ta ɗaura jikin hufun, ta zira yaki kaiwa, ta duba ko ina ba kowa, ta cire ɗan kwalinta bai kai ba, mayafin bai kai ba, ta cire rigan breziyarta ta ɗaura, ta zira hannunta da ƙyar ta dangwalo ruwan, ta zo ta matse karen, ina sha ina linshe ido. Allah ya ce na gode miki kuma na gafarta miki. Kare ne za ka zo ka ce da Allah, Allah karuwa ce fa, za ka gaya ma haka? Rahama ta waye? To ita fa ya biyawa wannan. To ya kuma al'umman manzan Allah? Wannan fa akan kare akai wannan. Kuma duk malaman kaf sun yarda da wannan hadisin, ingatacce ne, Buhari, Muslim, Tirmidhi duk sun rawaito shi. To da Allah idan wancan kare ne aka yi masa afuwa akan wani mace ce aka yi mata afuwa akan kare, ka san dai duk wata dabba da guda 10 ran alkiyama ƙasa Allah yake cewa ta koma, 10 ce kawai Allah yake nuna ta aljanna, tunda duk mun san su a Qur'ani. Wasu daga ciki za a gansu a ce wancan alhuda-hudan Annabi Sulaiman ne, wancan ya dan maraki ne na wajen Annabi Ibrahim, wancan jakin Uzairi ne, wancan karen Ashabul Kahf, irin wa'annan su za a nununa kawai. Kuma ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗai ne, kowanne kala ɗaiɗai ne. To a can gun Allah annabi bai kyala Allah ba sai da imai da mu duka 'yan aljanna, ya wanke mu, i wanke mu, i cika da farin ciki shi annabi. Sannan Allah ya ce mato gaidani annabi alaihi salatu wassalam, Allah yana cewa gaida shi mala'iku alladhi min wara'il hijab, wanda suke a bayan hijabi, sai Allah ya sakar musu damar da za su jiyo mai annabi zai ce. Sai Allah ya kimsa mata tahiyya wacce take a jikin lauhul mahfuz. Sai annabi ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, ya dangana Allah da wani abu. Sai ce azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillahi, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Sai Allah ya ce da annabi assalamu alaika ayyuhan nabi'u, aminci a gare ka ya kai annabi mai ba da labari a kaina. In kana neman labarin Allah tambayi manzon Allah. Shi Allah ne ya ce ayyuhan nabi'u ne mai ba da labari akan Allah. Duk wani labarin Allah wannan ifi kowa saninsa manzon Allah ne. Allah bai ƙyale shi ba, sai ya ce wa rahmatullah, rahama Allah ta tabbata a gare ka.
Dama Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan, haka dama Allah ya gaya, ba mu turo ka duniya ba sai dan kai rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Alamina duk abu, hatta wannan kwan alamina ne. Abun da yake a duniya ba alam ba, abu ɗaya ne tak. Ka san me? Alqur'ani. Shi kaɗai ne Allah bai kirkire shi ba. Shi kalma ne daga Allah ya fito, ga Allah zai koma. Amma duk abin da ka taɓa gani sunansa alamina. Shi sa aka ce rabbil awwa. Kowa da kowa ina cikin wannan rabbil ɗin, wannan ire ne shi ya kirkire shi, Allah ne. To kaga a nan Allah subhanahu wataala sai siffata manzon Allah a can magun nasa da rahama. Sai ce wa barakatu, albarkata ni Allah tabbata gare ka. In kana neman albarka, malam gunwa zaka je? Gun manzon Allah zaka. Waye gaya ma Allah ne a fada Allah aka faɗi kalmas. Sai annabi ce assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. Amincin da ya tabbata a gare mu ya tabbata akan bayan Allah mutanen kirki. Wannan Allah ya ce si si su bari su bari. Mala'iku na bayan hijabi suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi Muhammadu da ya da duniya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce wannan tahiyar da ka gaida Allah da wacce ya gaida kai in an zauna gabansa a yi ta. Ba manzan Allah a cikinta, duk ma shi aka yi ta goma shi a ciki. To duk kalmomin shi Allah ya gayawa. Kuma duk inda ya kai da kin annabi in ka zauna gaban Allah sai ka faɗa annabi kuma sai kai mata tahiyas. Da za ka ce ni ba zan yi ba to sallaka ta ɓaci. Kaga shi annabi ba Allah ba ne, amma Allah ne ya ɗauki wannan matsayin ya bashi. Duk halitta tana ƙasan annabi, a saman annabi Allahu ne kawai, amma kowa yana ƙarƙashin biyayya annabi. Shi sa to kake ganin shi annabi alaihi salatu wasalam shi ne marƙa, shi ne madafa. Aka zo aka saka shi a wannan wajen. Mutanen Makka lokacin da suka bujuro suke cewa wahayi ɗan yanke kaɗan, suka taru a ƙofar gidan annabi kafirai. To ka ce Allah ya zaɓe ka, gashi ya rabu da kai, ya ƙyale ka, magana kama babu, in kuma da akwai a kawo wahayi. Kwana uku sai ga Allah ya saukar da aya. Allah ya ce wa duha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka. Haka Allah ya ce masa. Sai da Allah ya rantsuwa guda uku sannan ya tabbatar da kariya ga annabi. Ice na rantse da hantsi, wato lokacin da rana ta daki duwatsu suka yi ɗumi, shi ake cewa duha. To Allah ce na rantse da wannan lokacin, wallaili na rantse da dare iza saja in ya taro duhunsa. Ka gaya masa Jibrilu ma wadda aka rabbuka wa ma ƙalla. Ubangijinka bai ban kwana da kai, bai juya ma, bai ƙyale kai ba. Walal akiratu khairul laka min al'ula. Ka gaya masa abin da muka bashi a lahira ma yafi na duniya. Wala saufa yuɗika rabbuka. Haka Allah ya ce da sannu ka gaya ma alƙiyama in mun tashi kowa shi kaɗai za mu kira mu bashi mu bashi fatara ba sai ya ce Allah ya isa ka a bashi. Wannan ko a wannan ranar kowa ka gani fa a bala'i ke a cikin musifa, amma shi manzon Allah in aka tashi ranar Allah ne zai mai kyautar da sai ya ce da Allah, Allah ya isa ka a bashi haka. Ka san ko wannan yake da wannan matsayin a ranar alkiyama ya girman sa yake, ai kaga ba ƙarami ba ne. To kaga shi sa kullum ake cewa da bayin Allah, shi annabin nan da kaga kowa ina yayinsa, to kakka sake a baka a baya. In aka baka a baya magana ta lalace. A ce kana matsayinka na matashi ko matsayinka na barba na babban mutum baka riƙe manzon Allah ba, to an samu asara a duniya, an samu a lahira. Lokacin da a Madina wannan aya ta sauka, wa di'ullaha wa di'ur rasul, Allah ya ce Jibril ka je ya gaya musu kasi ganganci su bi ni su bi wannan annabin. Sai irin munafukan nan ai gashi nan ma Allah sa ya ce a bi shi, sai an ba Allah sannan za a bi annabin. Maganganu ta rinka yaɗuwa a ranar da yamma sai ga aya ta zo, wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce to ka je ya gaya musu ma a ba annabin sannan a zo a bi ni ne Allah. Duk abin da ka faɗa sai Allah ya baka kishiyar wannan abun akan manzon Allah. Yanzu malai mana maganar mubaya'a. Mubaya'an nan da aka yi haka wa manzon Allah ya sai da aka ɗora hannu 1,400 akan tafin hannun manzon Allah. 1,400. Abubakar ice ne haka dan ga hannun zai haka, sai na ga ko haka bai ba da kyauta ido. Amma dan Allah ya tabbatar da in dai annabi ne abun sai Allah ya shiga.
Sannan manzo Allah ya ɗau hannunsa ya ɗora akan can sama da hannun Abubakar, shi na ƙarshe. Dama da aka gama sai annabi ce Abubakar ɗora hannunka akai. Abubakar ya haka ba zai iya kawo, annabi ce miƙa dai, sai ya ji kawai hannunsa yana sama, sai da ya ɗora kan hannun annabi Muhammadu. Sannan annabi ya ɗauki ɗaya hannun nasa ya ɗora kan hannun Abubakar, ya ce ma baya ta cika, kun bai Allah ranku suka ce mun bayar, kun bani ranku mun baka ya Rasulullah, daga nan ai ba ma buƙatar mu koma gida lafiya, mun fi so mu je a kashe mu, wannan baya ta cika. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce wannan hannun Usman ne, sai ga Jibril, annabi zai ɗaga hannun sai ji an danna hannunsa. Allah ne ya aiko ni, yace hannunka a sama hannunka a ƙasa, to ga hannun Allah ya ce ya ɗora akan naka, dan mu baya ta cika, mu baya ta cika. Sannan bayan an warware wannan maganar, sai kafirai suka ji labari annabi wallahi zai shigo ku, in ya shigo ku zai muku irin cin ruwan da ike wa gari. Suka ce a buɗe Usman, dama a kurkuku aka saka shi. Aka ɗauko Usman aka ɗora shi akan doki aka turo shi. Annabi ya yi shiri ya ɗaura duk kayan yaƙi, ba a to da niyyar yaƙi ba. Sanduna fa annabi rinka faffalla, sai ce a fallo igiya, a fallo sanda, a fallo mai wanda za a ɗauro mutane. Kuma tare da ya san wa'ancan mutanen duk wani shirin yaƙi suna da shi. Za a tafi sai ga Sayyidina Usman. Sai ya ce to Usman ba a kashe ka ba a shi? Ya ce ya Rasulullah wallahi ina zuwa da ya ɗaki suka sa ni, wani ɗan kurku da suke nan suka saka ni. Sai annabi ce to kowa ya kwance kayansa, dama ba ni ya yaƙi muka je ba. Kowane sabi sai ya ɗauke kai. Abubakar a kwance, sai ce ya Rasulullahi sai fa an yi yaƙin nan. Ya ce ya zan ce kwance? Umar ya ce ya Rasulullahi kawai a fita yaƙi. Duk wannan annabi ba sai ya nuna shi ba zai yi ba. Har ran annabi ya ɓaci. Ya ce to shikenan, ba ku ba Allah, ba ku ba manzon Allah. Annabi da ya juya, Ummu Salma da ita dama aka to tana cikin za'ina haka. Ileka ce kin ji ne musu magana, kin ji kin ji kin to ba ni ba su, tunda ya za a je a kashe mutane, dama ba ni ya akai ba, ku bari in lokacin yaƙi zo a je a yi yaƙin. Sai to ya nabi Allah ba koya maka zan ba, sun ga kai da kayan haramin ka baka kwance ba, suna ganin kamar kana auna imanin su ne, da za ka kwance kayanka ina ganin za su bi ka. Ka ga mace ce. Sai annabi ce to ba in jarraba. I kwance kayansa, da ya kwance sai ya kamo taguwarsa zai soke a nan, sai sabai suka kakkama masa, sai kowa ya kwance haraminsa gaba ɗaya tunda manzon Allah ya kwance. To shine a nan wajen, saboda annabi ya riga ya faɗo wancan kalma, sai Allah ya saukar da laqad radiyallahu anil mu'minin izi bayunaka har zuwa fatan qariba. Shikenan aka yadda da su. Wa'annan suna daga cikin manya-manyan sabbai da huɗu, su 1,500 duk Allah ya yarda da su, kuma duk yan aljanna ne gaba ɗayansu. Me ba su aljanna? Riko da maganar manzo Allah alaihi salatu wasalam. To yasa kullun shi mumini abin da ake so a irin wannan majalis idan an yi shi dama ka gane abin da ake buƙata, ka gano wane ne manzon Allah. Lokacin da aka yi yaƙin Badar Kubra, yaƙin Badar annabi ba ya fita da niyya a yaƙin ba ne, sai kuma yaƙin sai afku kai tsaye. Kawai annabi ya fita ne da niyyar wasu ayari aka gaya masa Abu Sufyanu ya siyo makamai na yaƙi da tanadin kayan abinci wanda zai yaƙe ka. Sai annabi ce haka aka yi, sai ce Hamza ku fita a je a gano min hanya. Da aka je sai a ga Abu Sufyanu kayan takubba kawai raƙumi 30 yawo, kayan garkuwa raƙumi 30 yawo, kayan silke raƙumi 30 yawo, mashi na cilla kayan raƙumi 30 yawo. Aka zuwa ga manzo Allah, sai ce to abin da za mu, addini baya zalunci, ba za mu kashe su ba, amma waɗannan kayan tunda za su yaƙi la ilaha illallah mu tsara kayan. Aka fito dan ai wannan, da suka yada zango a can daidai wato ƙasan kwarin Badar, suka hango sahabbai a tsaitsaye. Dandanan aka tayi jaka da aka ce kai gudu ka je Maka ka gaya su Abu Sufyan su Aba Jahal cewa ga abin da mutanen Madina za su ƙwace musu kaya. Kankace mai dandanan kafiran nan suka yi ƙungiya, sai da suka ɗauko raƙumi ɗai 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 guda 700, doki 100, abin hawa 800 a yaƙin Badar haka suka danno. Shi ko annabi Muhammadu doki uku ne, raƙumi 70, shi kenan ba kuɗi a lokacin, ga talauci, kawai da imani ake tafiya, ga ba abinci, ga kuma azumi, kowane sabi da azumi a bakinsa. A nan fa aka yi.
Annabi ce da su to ya za a yi? Ya ga ƙura daga nesa, sai ce ina a ƙaramar ajalani, ice gani, ce ka bi wannan hanyar, waccan ƙura ka kiyaye da ita, ka gano mana ya hanya take. Da ije sai tar da Larabawa ne suka yi biye-biye, suka ɗebo matasa zalla, aka to da su akan abin hawa ɗai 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 800. Ce to haka suka yi, aka ce eh. Sai annabi tara ansaru, dama mutanen Madina ba a taɓa fita yaƙi da su ba sai wannan yaƙin. Ice to ya ku bani shawara. Abubakar Siddiqu ya miƙe, faƙala fa a hasana, ya faɗi magana ya kyautata, ya ce amma aikin Allah wannan rana muke jira dama mu. Ya za mutane suna ta kashe mu ba ma komai. In kana ganin a yaƙe su ita muke jira, su mutane ne mu mutane ne, suna jin zafi muna jin zafi. Mu za mu shahada, su kuma da gunki suka dogara, mun dogara da la ilaha illallah. Annabi ce gaskiya ne. Sai wa Umar ya miƙe, faƙala fa hasana, shi ma ya faɗa ya kyautata magana inda Abubakar ya faɗa haka ya faɗa. Haka duk sahabbai da suka faɗa, sai annabi ce ai nas. Sa'ad ibn Ubada dan Madina ne, sai ce ya Rasulullahi kamar da mu kake, ce gaskiya ne da ku nake. Duk muhajirin ne suka ba da shawara, ko ansaru ban ji kun yi magana ba. Sai ce wallahi ba alfahari ba, ina ganin dama shi sa Allah ya turo ka wajen mu. Ya nabilla, mu mutane ne jajirtattu, a gun yaƙi ba ma ja da baya, kuma ka tafi duk inda kake ganin wallahi da za ka je kogin Gimari ka keta da mu sham, wallahi sai mun bi ka. Mu ba za mu ce ma inda mutanen Musa suka gaya ma ba, suka ce ma izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Za mu ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma akuma muqatiluna. Mu haka za mu ce ma, ka tafi da kai da Ubangijinka, mu ma muna tare da kai mu je mu yaƙin nan. Annabi magana ta nishadantar da shi, iji daɗin ta. Sai annabi alaihi salatu ce da sabaito, wannan shine yaƙin mu na farko, shine yaƙin da zai girgiza kafirci, daga tutar la ilaha illallah. Kar ku sake a fita yaƙin nan wani irawa, kar ku sake a tafi yaƙin nan wani da da baya, kar kai waiwaye, inda na dasa ku na dasa ku kenan. A wannan yaƙin duk wani kafirin Maka ya fito, mu kuma gashi mun fito. Ina Abdullahi ibn Umma Maka ta ice gani ya Nabi ce je ka tsare mana Madina, makaho ne. So takwa ina hawa halifatun Rasulullahi, gashi ba shi da ido kuma annabi ne yake tura, ice ka je ka riƙe mana Madina, ka zama kai ne halifa ta a gida. Annabi ya ce da sabbai to ya za a yi? Suka ce annabin Allah ya ka tsara mana. Sai ga sai na Usman a guje, ya nabi Allah ka zo gida. Sai ce Usman ya akai? Ice Ruqayya ya ta ba lafiya ko matarka? Sai ce to in mun dora wannan tuta ta la ilaha illa ba a kwance ta, sai Allah ya kunci tsakaninmu da tsakanin miƙiyansa. Usman kai haƙuri, Usman da kai da wani annabi ware mutum takwas, ya ce ku je ku zauna. Idan ta rasu Usman gashi da mata ai mata wanka, ai mata likafani, ku yi mata sallah, a kai ta abin ne ta. In na dawo sai a gaya mun in je in mata addu'a a kabarinta. Haka manzo Allah ya faɗa. Sai na Usman ya je ya ce Ruqayya ki haƙuri, kin ji yanda ta ce ka ce izo mi magana ƙarshe da shi, in gan shi ya ganni, na san ba zai dayatar da ni ba. Ta zo izo ya samu ice annabillah ta ce ka ice to je ka Usman ina zuwa. Akwai wata bishiya ga rumfar da aka fa manzon Allah ga bishiya nan. Annabi kawai sai ya dan je kusa da bishiya haka ya tsaya. Sai haka. Sai ce Usman ya baka tauba ne? Sai ce annabillah kai nake jira. Ce ai na je na dani. Ka je ka tambaye ta. Tuni wannan dan motsin da manzo tuni ya je mu baya da ita ya saya dawo. Usman yana zuwa sai ta ce ka haɗu da annabi? Ita ta ce yanzu ban nan ai. Sai ce to kin ga fa annabin nan ba za mu gane shi ba har yanzu. To ni ina ce ina gani gashi ban ga ya tafi wani gu, wai kuma ya je wani gu ya dawo. To manzon Allah kenan alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala da aka zo aka ce za a fita, annabi ya ɗaura tuta guda uku. Ɗaya aka bai Marsadul Ganawi, aka bai Zubair bin Awwamin, aka bai Aliyu dan Abu Dalibi. Annabi ce ku riƙe wannan tuta, kun san matsayinku a yaƙin? In wannan tuta ta durƙusa ta je ƙasa to an ci mu da yaƙi. Saboda ka kawo wannan tuta ta je ƙasa. Aliyu ka san matsayinta, a riƙe ta da kyau. Shi annabi Allah za a riƙe ta. Sannan waɗannan kafirai suka fahimci cewar to wannan fa yaƙin annabi za a yi da shi. Suka hau kan dawakansu da raƙumancan, suka ɗauki muggan makaman nan. Ta kai sabai duk sanduna ne, sai dai annabi ce ku ɗauko ganye, in aka ɗauko sai a bar ba za a yi kamar faifai da shi. Sai annabi ya shimfiɗa mayafi ya daddafa kowanne sai ya zama garkuwa, sai annabi ce kowa ya ɗauki ganyen da ya ajiye.
Sai ka ɗauke ta ta ƙarfe wacce za ka yi kariya da ita. Da imani kawai aka tafi wannan yaƙin. Kuma ka ga dai gashi sabon manzo Allah suna azumi a bakin 17 ga watan Ramadan aka yi shi. Ga tsananin rana irin na Madina, kawun rana a tsaye ranar su take. Haka manzo Allah i fita ina Quraisha ya zaburar da su, ice to ku bakin Allah ne, duk wanda ya mutum wanda zai bashi an buɗe baki Allahu ne. Su kuma in an kashe su kun ga suna da gunki, gunkin nan kuma ƙarya ne, ba su da Allah, ba su da maula, mu muna da maula, muna da Allahu. Annabi izaburar da su, izaburar da su. Dabino a yaƙin Badar buhu ɗaya ne, sabai kuma su 300 ne da mutum 5. Ga wa'ancan takwas da ba su je ba ake cewa 313, don annabi ya ce kamar da su aka yi yaƙin za a ba duk abin da aka bai mayaki za a ba su. Sai annabi ce a raba dabino biyu, ƙwaya biyu aka raba a filin Badar, kuma a ce kar ka cinye duka, ɗaya za ka ci, kai buɗe baki da shi, kai sahur da guda ɗaya, a haka ka a kwara ma ruwa ka shanye sai gobe. Allah sunnonin sabon manzon Allah kenan. Yanzu bar da suwa zai wannan ɗin nan kowa lauma 10 ba za ta ishe mu ba, lauma 10 wallahi ba za ta isa ba. Ka ji wani sahibi dabino ƙwaya biyu ishe ka kuma a watan Ramadan, wanda ka duba fa aka ce an to shan ruwa sai ma ka tanada abin da kai ka san ba ka iya cinye shi ba. To ai zari ake yi, sai ga kamar duk ka cinye abin, amma sai ga da ka ci ɗaya biyu ma ya ishe ka. To su wallahi dabino ƙwaya biyu annabi ce duk a raba musu, ɗaya da an sha ruwa kai buɗe baki a baka ruwa ka sha ka ɓoye ɗayan, kuma gashi yaƙi za a yi. Idan asuba ta keto za a yi saur ka ci ɗaya ka sha ruwa, sai kuma wata magaribas, saboda babu abinci. Haka aka zo annabi Muhammadu alayhi ina cikin ƙuraisha rumfan nan, kafirai suka yi layi suka haɗa duk abin da baka sun haɗa shi. Sannan Aba Jahal ifito ike takama ike cewa a cikinku akwai wanda za mu fito na fito da shi. Sai na Hamza ya miƙe tsaye, sai ce Hamza ba da kai nake ba, shi da ishiga rumfar ya fito man, ba mayaƙi ba ne, shi zai fito ba ɓuya zai a rumfa ba. Manzo Allah sai leƙo haka, sai ce Hamza tashi, Ubaidatu ibn Harith ibn Abdul Muttalib miƙe, Aliyu kai ma tashi. Yace wa'annan a madadina ne, dan jinina ne wa'annan. Mutum uku daga cikin suka fito, wallahi a nan aka kashe su, ba sai ne bayanin kisan ba zai ci lokaci. Wannan ta sa manzo sallallahu alaihi wasallam ina cikin rumfa sai ya fito, yace ina Badal, ka ga wa'annan na haɗa ku da su, kun ga abin da suka yi, to duk haka muke, kowa irin mu ne, kowa mai zafi ne akan ɗaga kalmar la ilaha illallah. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce a bashi doki, aka bashi. Ka san tun da ike mutum ɗaya taɓa kashewa, Ubayy bin Halfi, bai taɓa kashe wani manzo Allah sai shi kaɗai a kafiran duniya na zamaninsa, Ubayy ibn Halfi. Shi kuma dama alƙawarinsa ne da annabi, da ya ga manzon Allah akan alfadararsa duldula sai ya ce kana kan alfadarar nan zan tsire ka. Annabi ce ma'azallah, kana kan jan doki ni kuma zan kashe ka. Har ta kai aka haɗu ga manzon Allah gashi ya hau doki, ikai ya kawo, sai ya hau bakin doki, kuma annabi ya ce akan jan doki zai kashe shi. Shi ko manzo Allah ya hau alfadararsa, suka yi fito na fito. Aliyu ta ce Ali zauna, Allah ya san da matsayinka, wannan alƙawarinmu ne da shi, ya ce ina kan wannan alfadarar zai ga bayana, ni kuma na nemi tsari gun Ubangiji na, ni kuma yana kan jan doki zan kashe, kuma gashi a bakin doki. Suka yi fito na fito shi da manzan Allah. Annabi ya to a guje izariya, shi ma izariya, shi matashi ne ƙaƙƙarfa, shi ma matashi ne ƙaƙƙarfa. Suka yi to mu gama da takubban su kawo, kowanne tasa ta kai ta kawo. Sannan ya kai annabi sara, annabi ya kai masa sara. Da ya kauce annabi sai ya kai ma haka innan da zai annabi sai ya samu kafar dokin, sai dokin ya lankwashe ya faɗi, sai aka turo jan doki. Sahabbai suka ce sadaka rasulullahi, annabi ya gaskiya, ya hau mutuwarsa wannan mutumin, ya hau ya manta wancan alƙawarin da annabi. Annabi sai ya ce to ka kawo mutuwarka, dama na ce kana kan jan doki zan kashe ka. Sai ce ni kuma ai kana kan alfadaran nan da suke fito na fito da annabi ya kai masa haka ba annabi zai, wallahi sai annabi ya tausaya masa. Sai ga Jibril ya zo i tura hannun annabi kawai sai takobin ta shiga nan ɗinsa. To shi ba zai iya, shi ba ya iya kisa annabi, baya iyawa. Haka fa zai fa kawai zai janye, sai ji kawai an tura hannunsa, yana zuwa sai ga Jibrilu.
Allah ya ce ka yi lokaci ɗaya kawai ka ƙyale shi. Eh, to shi kenan take a nan sai kirim sai ya faɗi. Sai Abu Jahal ya ce ka tashi ka bi shi, yaro ƙarami. Sai ya ce ya fa same ni, kuma ta ɗan fito ta nan. Ashe tuni magana sai jini bulbul, ashe irkul haya aka yanka masa, jijiyar rayuwar ta nan dan wannan taɓa tuna an datse ta. Annan ya mutu kaɗai manzo Allah har tunani annabi ya rinka akan kashe shi, tare da shi so ike kashe annabin ma ya suna, amma shi annabin da ya ma sai rinka tunanin shi ya aka hannunsa ya kashe mutum alayhi salam, saboda tausayi irin nasa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo a wannan yaƙin abu biyu zan ɗauka. Annabi ya kan doki ya hango su, ya ce sayahu zamul jam'u wai walluna dubur, ina karanta wannan ayat ta Qur'ani. Yace wayannan rundunar yanzu baza masu in tarwatsa su, su ba da baya, ku kuma in sun ba da baya ku hau su da sara. Sai ga mala'iku 1000 a bakin Jibril ya amayar da su. Allah ya ce wannan bai taɓa ba wani annabi a taya shi yaƙi ba sai kai, mala'iku ne 1000 Allah ya ce a baka. Jibril da ya kuma juya haka sai amayar da mala'iku 1000, ya ce Allah ga madadi ma ya zo ma ya Rasulullahi. In kuma amayar da 1000 sai da ya amayar da 5,000. Allah ya ce wa'annan madadi ne i baka, daɗi ne, ice su taya ka yaƙi. Sai ce to Jibrilu ai sun ninka su yawa. Sai ce haka Allah ya ce su 1000 ne, ku 300 ne da mutum 5. Shi sa Allah ya baka mala'iku guda 5,000 ice su taya ka yaƙi. Sai ta kai fasabi idan yau kafiri haka kan takobin je sai ga an sare kan hagun ya baki, ashe mala'ika ne yake sarewa. Haka fa aka yi wannan yaƙin. Ƙarshen mu'amala annabi alaihi salatu wasallam a cikin wannan yaƙin, Sa'ad ibn Mu'azu kafirai suka rufan masa har da Ikira mata ɗan Aba Jahal da suka sare shi a hannu, hannun yana jale-jale, fata ce kawai ta riƙe, yana jan hannun kuma da hannu ɗaya yana karɓar kari kuma yana kai sara. Sa'ad ibn Mu'azu ƙarshen mu'amala sai ya kama hannun sai ya sa a bakinsa haka, wani kafir da ya kai masa sara hannun ya faɗi haka sai ya take ya tsinke fata kawai bashi a nan, i ci gaba kuma da yaƙi. Da Allah wannan jajirce akwai irin sabon nan a nan yanzu duk wanda takobinka ta faɗi aka yi ma tsabga ɗaya da ƙyar za a kama ka. Allah Allah a guje za a tafi, amma kaga shi gashi tsinke abu ne ya bashi a nan. Manzo Allah sai ga sun rufan ma kuma da hannu ɗaya ikai nan ikai nan, sai ina rumfar da ileko sai ga hannu can a jikin dutse. Annabi da yaka da hannunsa kawai sai ya mika shi, hannun ya rinka tafiya ya rinka tafiya. Kafirai suka hango wani abu dogo a hannun manzo Allah ne, suka rinka kai sara takobin baya kaiwa. Sai da annabi ya ɗauko wancan hannun a jikin dutse, ice Sa'ad bin Mu'azu mu ga dungulmin hannun naka. Sai annabi haka, annabi daga can fa ya zuro ɗaya hannun ya kama hannun, ya ɗau wannan ciraren ya haɗa karab, ji kake kakas kakas, annabi ya mai da shi. Ice jijjiga hannun naka, ijijjiga shi. Ice ya koma, ice ci gaba da yaƙi, ya ɗau kalmar la ilaha illallah. Sannan kaga wannan kenan abin da ya ma kenan. Ukasha ibn Muhsin da takobi a hannunsa ya yaƙi nan sai ta karye sai dungulmunta kawai. Kafirai sun biyo su biyar, manzo Allah ya ce Ukasha iyo nan, da ito a gujegun annabi kan ya ƙara so akwai wani icen dabino a nan. Sai annabi ce kai ba mu taimako, icen iciccibo tun daga saiwarsa idire ito a gujegun manzo Allah ya ce gani ya Rasulullahi. Ifizgi ɗaya ita Ukasha riƙe bashi, yana riƙewa fa hazzahu hazzan shadidan fa'ada saifan biyadihi, jijjiga sai koma takobi farin ƙarfe a hannun Ukasha. Sai ce juya qatil bihi, iyaki da shi. Duk wannan Ukasha iwa haka da takobin itace ne fa ya zama takobakin ƙarfe, wallahi duk wanne yawa haka inda ya taba ka da to ka tayi daga aiki. Sai ake ce ma auna sunan wannan takobin, wannan manzan Allah ya bi Ukasha ibn Muhsin. Sai da aka yi har zamanin Sayyidina Usman bin Affana, kai har da in shahada a filin yaƙi shi Ukasha, sannan aka ɗau wannan takobin aka sai da shi na dinariya 10,000 aka sai da shi. Ba a taɓa samun takobi a duniya mai tsada wannan takobin da manzan Allah ya ba da itace koma takobi ba. Suka rubuta wannan abu. Sannan a cikin wannan yaƙin ne Annabi alaihi salatu wasalam, Allah dama ya ce zan taimake ku a yaƙin Badar, gashi ku kuma ‘yan kaɗan ne, ku ‘yan kaɗan ne, su 1000 ne, kaga mutum 1000 ya ninka mutum 300. Annabi alaihi salatu wasalam da iga ƙura ta kai ƙura, Haka i da hannunsa yana kan doki zai ɗebo ƙasa, sirdin da annabi yake ka ƙi tafi da annabi lu zai ka da annabi a idan sabai kenan. Suka to a guje dan su caffa ga annabi a riƙe shi. Kawai sai suka ga annabi ya da ya ɗebo ƙasar. Suka ce annabi Allah gani muka za ka faɗi, ce a'a ɗebo ƙasa zan hannuna ba zai kai ba. Sai na ji sirdin ya ce mu je in raka ka ya Rasulullahi in da kai. Ce shi ne ya kai na ɗebo kuma ida da ni inda nake. Sannan annabi da ya watsa ƙasar duk kafirin da yake gun kaf sai da ƙasar ta shiga idansa, wani bakinsa, wani hancin, sai ji kamar an cusa matsinke a ciki. Amma ƙarshe mai Allah ya ce wa ma ramaita iza ramaita walakin Allah. Sadda kai jifan ba kai kai ba, Allahu shi ya wannan jifan. Amma a zahiri wa ya jifan? Annabi ne. Amma Allah ya ce shi ne ya jifan. Kuma a filin yaƙin aya ta sauka. To kaga duk irin wannan wasu abubuwa ne da Allah yake nuna wannan annabin yana da wani abu daban a wajen Allah. Sa Aba Jahal ɗin nan da sauran ayarin kafirai da suka rasa me za su yi wa manzon Allah, rana ta tafi za ta faɗi, sai su Aba Jahal suka ce to tun da ya kira wata ya zo ya da mana da rana ma, ko dama duk abin sai akan wata ake yi, tsafin akan wata ake, baya kan rana. Suka zo annabi yana gida aka yi sallama da shi, yana fitowa suka ce abin da ya kamu rana ta yi ja za ta faɗi, kuma yadda kai mana watan nan ka sauke shi duniya ka tsaga shi muke so, ita ma wannan ranar ko ba ta zo duniya ba. Dan shi Aba Jahal abin da ya ce kar ta zo duniya amma ta dawo tsakiya ta tsaya. Annabi alaihi salam ce a me zai hana a sauko da ita? Sai Aba Jahal ce ai da zafi sai mu ƙone. To ai ya san konewa za a yi rana fa ba sai ta narka duniya. Ice kawai buƙatar ku ta dawo bayan ta tafi, eh to shikenan. Annabi alaihi salatu sai sun kuyi da kansa ƙasa, shi ma nan sai ga Jibril. Ka san Jibril ya zo gun manzon Allah so 24,000. Haka ika cikin Anwarul Muhammadiyya babin aiko manzon Allah so 24,000 Jibril izo duniya gun manzon Allah. Amma duk wani annabi wani ma so ɗaya ke zuwa, wani so biyar. Annabi Musa da Annabi Isa suke biyo manzon Allah da yawan zuwan Jibrilu. Amma duk cikin su ba ne zo so 2,000, amma shi ka duba 20,000 ba kaɗan bace. Da an taɓa annabi sai Allah ce Jibril je ka, sai ya sauko. Ina sauko ya ce Allah ya ce yana da iko da rana, mala'ikan da ike riƙe da rana Allah ya ce ya zo ya tambaye ka me kake so aiwa ranar. Ita kanta ranar mala'ika ne yake sarrafa ta. Yana ina ce a gashi ya Rasulullahi. Ya ce annabin Allah, Allah ne ce a zo gunka, me kake so aiwa ranar? Sai ce so suke wai ta dawo kaɗan, amma kar a saki haskenta, kar ta cutar da su gaba ɗaya, kawai ta dawo dai su ga ta dawo. Sai Aba Jahal manzo Allah ce duk ku taru a guna. Suka taru gun, zai ce to yanzu da izinin Allah ranar nan za ta dawo baya bayan ta tafi za ta faɗi. Sai Aba Jahal ce to muna sauraro. Annabi alaihi salatu wassalam annai sallah raka'a biyu, ya ce rana da izinin Allah dawo tsakiyar daidai inda nake tsaya. Ranar da ta to kaga wayannan kafiran ba jarumai ba ne, ta gudu radadadadada. Annabi sake ku tsaya, ba zai ce a'a muna za mu je can mu yi kallo daga nesa. Ta zo dawo ta kwalle a maka. Annabi ce to ku fito mangata. Aba Jahal ka san inda ya shiga cikin ɗakin ma ƙarƙashin gadon matarsa. Sai ta ce ma to kai yaya haka? Sai ce ai mutumin ne rana ya kirawo, mun tunzura shi, mun tunzura Allahnsa. To shi duk kalmar sa dama ba ta da kyau. Ta ce to ku tun da kun san abun nan nasa gaskiya ne, me zai hana ku bi shi? Ta ce ice ai mu abun da isa ba za mu bi shi ba, sa'an ƴaƴanmu ne, sa'an ɗanmu ne, sadda aka haife shi ba a hannuna na riƙe shi, a hannuna na riƙe shi haka, kuma yanzu sa'an ɗana a ce ni zan bi shi, to in masa me? To ka ji dalili. Shi wannan ce wai to shi kuma ka'ida Allah in dai kai annabi ne babanka ma sai ya bi ka, sai ya bi ka yi ma ladafi, in ba haka ba za su shirya da Allah ba. To kaga duk irin wannan wasu abubuwa ne wannan Allah subhanahu wataala ya nuna mutanen zamanin manzon Allah wannan abu. Mu kuma gashi har yanzu tunda abu ne yake a rubuce a ƙirjin sabon manzon Allah, an rawaito a hannunsu gashi har yau har gobe har tashin alkiyama. To kaga idan mun duba za mu ga cewa wa'annan su kafirai su kansu ya isa wallahi musulmin yanzu ya tsaya haka ya hango mutanen yanzu da suke suka irin wannan majalisin wa'an suka faru ne, za a ce a dama can akwai su suna nan. Shi sa duk Allah ɗebe albarkarsu suka duk ƴan wuta ne wa'annan suka ja da manzan Allah ba na sha. Ka san ba ƙaramar asara ba ce Wallahi Aba Jahal da aka yi manzan Allah aka fito da shi haka ya riƙe shi. Ice Abdulmutallib, ice na'am, ice wallahi duk ɗan da aka haifa a nan gidan Hashim ban taɓa ganin ɗa mai kyan wannan ɗan ba, amma shi fi kowa ƙin manzan Allah. Kuma duk abin da za a bashi na aya an bashi, duk abin da za a haskaka ma an haskaka ma, amma bai yadda ba. Saboda me? Saboda kafircin ya maye maye a cikin cikinsa. Tuna baya shine roƙo. Wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai aka haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Aba Jahal. Sai ce Aba Jahal, wallahi annabinmu ya gagare ku, domin shi manzo idan ya to yanzu haka yana tsaye, kun sha zuwa can ƙarshe sai izo ya ce da mu ai kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, duk abin da yake bayansa sai ya ba da labari a kansa. Sai ce au, to shi annabin kuna ziga shi ya zama ma kamar ya san gaibu kenan. Sai ce ai idan ma akwai abin da ya san ifi gaibu ai ya san shi. Sai ce shi din ya ce kware da gaske. Sai ce to shi kenan ka je za mu ƙure ka. A zaman wai za su ƙurewa, za su ƙure Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, don sun ce da shi idan har aka ta faru to ƙuran za su, to kuma ƙuran ba zai yiwu ba. Ba aubi ne yasa ba zai yiwu ba. Na farko dai shi Annabi alaihi salatu wassalam su sabai sun san wane ne manzan Allah, sun san wannan. To wannan ta sa ran nan ana zaune Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune akan kujera.
Sai yau shekaran nan lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya tun ba
Duk maulidin bana ba mu haɗu ba.
gaskiya ba mu haɗu ba.
Taɓa maulidin Annabi irin bana ba.
Wallahi ba a taɓa yi ba.
Allah saka muku da alheri.
Amin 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 ma Jamilu amin.
Allah saka da alheri. Amma ka kujera ba. To shikenan.
An gane ko? Saboda haka wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune akan dutse yana kallon yamma, sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da Aba Jahal ibn Hisham da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira sun to suka ce yawwa ga ranar da za mu ƙure maganar Sa'adu ibn Abi Waqas, ya ce annabin nan yana gani ta baya kamar ta gaba, kuma ya bai da ido a baya yake gani ta baya. Da yake ka san an ce wannan jahili ne fa maganarsa ta ƙare. Saboda haka sai Aba Jahal sai ya ɗauki wa'annan mutum guda uku sai ya ce ku tsaya bayan dutsen nan, zan tambaye shi menene a bayan dutsen. Ka ji farkon tambaya. Sai to sai Annabi ji ana tafiya a bayansa, sai ce kakka waiwayo ya dan Abdallah. Annabi bai waiwayo ba, sai ya kewayo gaban Annabi sai ya ce to me a bayanka? Sai Annabi ce a'a, ka san shi Annabi shi kansa mandiki ne. Sai ce ba me a bayana zaka ci, kaga a bayana ga mala'iku nan, ga aljanu nan, ga dabbobin daji nan. Sai ce duk ka gani? Ce to a kira ma aljanin man. Sai ce a'a, kakka kira aljanin. Da ai da sai ce a kira aljanin in gani. Ai Annabi da ce ifritu a nan zai dira, ba shi ne sarkin aljanu ba. To da kansa zai zo gun. Sai ce kakka kiran aljanu. Sai Annabi ce to ka ce da ni ku nawa kuka taho. Kaga an gyara makalmarsa, tunda ya ce me a bayanka, shi tunaninsa wai su waye a baya. Sai Annabi ce sa zaka ce ku nawa ka taho. Sai ya gyara man lafazinsa, ya gyara man mandakinsa. Sai ya ce eh mu nawa ne? Ce ku huɗu ne, da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin da Walid ibn Mughira. Haka ne da kai? Sai ya ce eh haka ne. Ice suna yana ce ga suna a bayan dutse. Yace haka ne. Abajal ije ileka ya ce to ku zauna kar wannan ya miƙe tsaye. Idagun Annabi ya ce ka ce suna bayan dutse, a kwance suke ko a rigingine? Sai Annabi ce a sadda ka bar su a zaune ne, amma yanzu biyu sun tayi tsaye, ɗaya ma an ka leƙa zai leƙo sai ku haɗa fuska da shi. Ka ji ba inda maza Allah ya gaya masa. Abaja ce iya, ce ƙwarai kuwa, ina leƙa ina leƙa, ce kun ɓata aiki. Sun ɓata aiki, su da aka ce zauna kuma ga abin da suka yi. Ƙarshen mu'amala sai ike cewa da Annabi wane irin kaya ne a jikinsu? Sai Annabi ce mayafai ne guda biyu farare biyu jajaye, da naka da na Utubatu ɗan Rabi'a, sauran farare ne. Sai ce haka ne. To a tare da su akwai wani abu? Sai Annabi ce zakaru ne. Guda nawa? Ya ce guda uku ne. Sai ce mata ne ko maza ne? Ya ce a guda biyu mata ne, ɗaya kuma namiji. Sai ce to matan farare ne duka ko baƙaƙe ne? Sai Annabi ce a'a, guda biyu jajaye ne, ɗaya kuma baƙi ne.
Sai ce to zakaran ya shekara ko bai shekara ba? Annabi ce wata ɗaya ne ya rage ma shekara, watansa 11 a duniya. Utubatu Walidu ku fito, ya aka yi ce ya canka. Eh, wai canke, annabi canke. Suna zuwa da aka kewa gaban annabi sai ya ce kai Aba Jahal, wannan kazan ma gashi nan kwai za ta yi kun hana ta kun riƙe ta. Sai ce yanzu ka kwan ce gashi nan yana kai ka a ƙarƙashin ta, da za a sake ta za ta yi kwan ce za ta yi. Wacce ce za ta yi kwan? Annabi ce wannan ce. Sai Aba Jahal ya karɓa ya juya bayan sa ya cancanja su. Wacce ce mai kwai? Annabi ce wannan ce za ta yi kwan. Eh, wai ai so yake da ya kama laifin annabi. Annabi ya ce ka ajiye ta za ta yi kwan, ice za ta yi, za ta yi. Ana ajiye ta su sai ga kwai a ƙasa. Sai ce Aba Jahal, wallahi ni ne rabon ku cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma. Duk wanda iban ya bata zai je gaban Allah bai da annabi. Wannan bata sa sun girgiza a zuciyarsu ba. Sai annabi ce wallahi da za ku yadda wannan kwan ma zakara ne namiji, da za ku yi imani da Allah da na kyankyashe muku shi yanzu. Aba Jahal ce ai ba a kwayin za a kyankyashe, ce ai ni zai kyankyashewa. Sai ce to a kyankyashe mana. Aka ɗauka aka bai annabi kwan. Sai ce to Aba Jahal, kazar da ta yi kwan kake so ta kyankyashe ko ƙawarta ko zakaran? Sai ce ai zakara baya kwanci, ce ni zai mun ai. Sai ce to zakaran ya kwanci ya kyankyashe mu. Annabi sai ya tara shi ɗora kwan akai, ya ɗauki zakaran ya ɗora shi akai, ya riƙe leɓen nansa guda biyu, ya taɓa kansa ya ce man ana, ya ce anta rasulullahi. Ya ce Aba Jahal ka ji ko? Ya ce na ji. Ya ce to in ka yarda ni annabin Allah ne kyankyashe mu wannan kwan. Sai ya sake shi. Zakaran ya koma kaza, ya gyara zamansa, ya goga kirjinsa ɗaya biyu uku sai ya miƙe tsaye. Yana ɗauke ƙafa sai kwansan kwan ya faɗo. Da ya sauka sai ga ɗan tsako yana ya rasulullahi, ya rasulullahi. Da annabi ya kafur sai ya hau kan hannun annabi sai ya ce Aba Jahal, ga ɗan tsakon ka. Ice naka dai na sihiri na tsafin ka. Kaga a nan ya kamata ya imani ya ratsa shi ya shige shi, yadda da Allah ɗaya ne, yadda da manzon Allah ma'aikin Allah ne. Amma ƙarshe bai imani ba, kuma ya hana mutanen su imani. Kaga duk ayar da za a nuna ma an nuna ma duk wani abu an nuna masa. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka sa mun dace. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. Eh, na'am.
Ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita muke so Allah ya nuna mana.
Gaskiya ne. To an sha faɗa dama, ƙoƙari za a yi. Manzan Allah tsada ne da shi, amma idan aka yi ƙoƙari ana dacewa. Allah ka sa mu dace. Akwai salati na manzan Allah da ake yi, kuma ba wahala ne, kowa ya iya sha'ana. In Allah ya taimake ka, gaskiya ana samun wahala wajen yi, amma in aka ba da juriya aka hango abin da ake so a dace da shi, wannan wahala ba wahala ba ce. Idan ka tayi za ka yi alwala, sai ka ce da matarka yau da Allah ke mun afuwa, ki kwanta a can ki mun shimfiɗa a nan. A wannan kwana ukun ka ku haɗa shimfiɗa da ita. Ita ma ka sanar da ita, ba mamaki ma ta riga ka ganin manzo Allah din. In kai alwala ita ma ta yi, ko kai ka yi ta ba za ta yi ba. Saboda haka tafin hannunka wannan na dama sai karanta Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, sai ka tofa kafa tara, shine siga. Wannan ma kafa tara. A bayan hannunka kafa uku ka tofa nan, wannan ma kafa ka tofa, sai ka ɗau wannan hannun naka na dama ka ɗora kan kuncin dama, hannun hagu akan kuncin hagu, akan shimfiɗarka, in ma da waya ka kashe ta dan ma kan wani bugo maka. Sai ka ce ya rabbi, dan tsarkin salatin da kake wa manzon Allah, dan tsarkin salatin da mala'iku suke wa annabi, dan tsarkin salatin da kace ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allah ka nuna fiskar annabi Muhammadu. Allah in ka nuna shi ka yarda in magana da shi kuma ya magana da ni. Sai ka rintsa idanka, to kar ka saki ka buɗe idanka, sai kai kwalli da manzon Allah. Sai ka kwanta a tsaginka na dama, in ka gaji ka koma hagu, in ka gaji ma ka yi rigingine. Za ka ji baccin ya ɗauke ma gaba ɗaya a rayuwarka. Wallahi sai ka fa awa 2 ba kai baccin ba, ko da kana ji kana yi sai ka tangare kawai. Shaiɗan ya hana ka, kai kuma ka ki buɗe idan. In ka buɗe idan sai ka sake gobe. To in Allah ya taimake ka ba daɗewa, in dai kai baccin sai kai kwalli da manzo Allah. Kana ganin annabi kar ka tuno komai a rayuwarka, ka ce ya Rasulullahi aljanna nake so ka bani, Ya ma'aikin Allah ta kuce. Da ya ce an baka sai ka ce to akwai tsohuwa ta ya Rasulullah, a tuna da ita. Abe baba ta ita ma ya ma'aikin Allah. Kai kaɗai kake iya ba da wannan. Da ya ce an bata ka ce to akwai tsohon. Shi ne na uku. Yana bayarwa to shi kenan. Ko ka roƙa wa matar ko ka bar ta roƙi kayanta da kanta. Kai dai tun da ka haye tsofaffin nan suka tsira to magana ta ƙare. Kai dama an ce mijinta aljannar ta tana wajenka. Ta zo ta yi aikin da za ta samu kawai ka ƙyale ta ana. To ayin ka roƙan mata kace ke an baki aljanna sai kuma ta rinka janka a ƙasa. Allah bahari to shi ne dalili. Allah ya sa mun dace, Allah ya faranta, Allah ka sa mun dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.